السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. A yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka mai suna Adon Tafiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To insha Allah shi wannan shiri namu mai albarka shiri ne na musamman wanda yake ɗauke da tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo da abin da ya shafi yadda Shehu Dan Fodiyo ya taka rawar gani wajen ƙarfafa ilimi da baza shi a nahiyar Afirka da kuma gwagwarmayar Shehu Usman Dan Fodiyo, uwa uba kenan. To a cikin shirin za a ji abubuwa da daman gaske wanda yana da muhimmancin gaske a ce an bibiyi wannan shiri din har zuwa ƙarshen shirin insha Allahu. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu ta Alwilaya TV Hausa, tare da babban bakonmu wanda shine madugu uban tafiya a wannan shiri din, Malam Ammar Almakki. Allah gafarta malam, barka da zuwa.
Barkanmu da warhaka. Na fatan insha Allah duk za mu karu insha Allah.
To masha Allah. Insha Allah farawa sai mu ji mukaddima a cikin wannan shiri na Shehu Usman Dan Fodiyo. To da yake shirin yana da alaka da tarihi sosai sosan gaske, to za mu so ku yi mukaddima. A cikin mukaddimar ku faɗo mana kuma falsafar ita tarihi ɗin dangane da wannan tarihi na musamman, shi tarihi a ƙashin kansa da kuma bil khusus shi wannan tarihi na Shehu Usman Dan Fodiyo insha Allah. Ga ta malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da farko dai yadda aka saba muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ga masu kallon mu a wannan shiri mai albarka Adon Tafiya, wanda yake mihwarin wannan shiri din shine tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo. Allah shi masa rahama kuma su ji kanshi. Falsafar tarihi, Malam Ahmad, tana da bangaruka da yawa. Mu za mu zaɓi daga cikin wannan ɓangare ɗin abu guda biyu. Farko, ɓangare na farko a cikin tarihi wanda kuma iya da muhimmanci shine kada a manta tarihi shi yakan samar da ɗabi'u na wata al'umma ɗin.
Na'am, kamar al'adu kenan.
Al'adu, abin da ake kiransa thaqafa.
Haka haka.
Sakafar kowace al'umma takan sami kanta ne daga magabatan wannan al'umma ɗin ne.
Na'am, in an ga suna wasu abubuwa to an san cewa kamar wani abu ne na natijar waɗansu abubuwa da suka gada iyaye da kakanni kenan, zai yi zama haka nan.
Wannan ɗabi'ar, sannan kuma shahidinmu akan wannan ɗabi'a ɗin, in za ka bibi Alƙur'ani mai girma za ka samu cewa ɗaya daga cikin aksamin Alƙur'an bayan wa'azi da ahkam akwai qisas.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yakan kawo labarun mutanen da suka gabata.
Haka ne.
Magabata.
Sosai.
Za kuma da yawa zo cikin Alƙur'ani, wadhkur fil kitabi Musa, wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur fil kitabi.
Musa, Ibrahim, na'am. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ka ambaci a cikin littafi wane. Ka ambaci wane. Kuma can shi kansa Qur'ani yake cewa nahnu naqussu alayka ahsanal qasasa. Ma auhayna ilayka.
Ahsantum.
Saboda haka me ya amfanin ka kawo min wata kissa da wani tarihin da ya wuce baya? Qur'ani yakan nuna cewa wannan ibra ne. Shi tarihi ibra ne, wato abun Abun ɗaukan darasi ne.
ɗaukar darasi.
Saboda akwai wasu kurakurai wanda mutanen da suka gabata suka fada a cikinsu. To kai mai sauƙi ne in na rawaito maka ga irin kuskuren da suka yi kuma ga natijar da ta faru.
Na'am, sai mutum ya kauce wa kuskuren.
Sai kai sai ka kauce wannan kuskure din, kada ka sake fada cikin wannan kuskure din.
Haka.
Wani iya daga cikin falsafa ta tarihi. Yadda kuma muka ce kuma yadda muka ce samar da wannan al'adu din, har ma za ka ga sun zama kamar su ne mi'iyari na akhlaq. Wato na mu'amala. Akhlaq na ce mu'amala, na akhlaq na nufin mu'amalar mutane. Mutane da yawa sukan danganta wasu al'adu na mu'amala a cikin al'ummarsu ko cikin ƙabilarsu da wannan tarihi din.
Kamar ma'auni ne ki shi kenan.
Sun bashi shine mi'iyari, ma'ana shine ma'auni. Na ce mi'iyari shine ma'auni. Za ka samu misali A cikin Qur'ani da yawa in annaba suka zo da al'umma da sako ko da addini, sai su ce mu ba mu samu wannan abin da ka zo da shi ba mu same shi a cikin tarihin magabatanmu ba.
Haka. Eh, ƙwarai kuwa. Ma wajadna alaihi aba ya haka ne. Ko hadha ma alfaina alaihi aba'ana.
Ma alfaina suna cewa aka ce musu me yasa kuke kaza ne?
Eh. Me yasa suke kaza? Eh.
Aka ce dan me kuke aiki kaza kaza? Ce wannan shine muka abin da muka samu magabatan mu akan sa, hada ma alfaina.
Eh. Haka, haka, haka. Mm.
Ko a'a, ma aka kawo musu abu ma sabo sai su ma wajadna hada fi sirati aba'ina al-awwalin.
Na'am. Eh.
Ba mu samu wannan abin da ka zo da shi a cikin tarihin magabatan mu ba. Wato ba daga cikin urfin, ba daga cikin al'adunmu, ba daga cikin abin da muka gada daga magabatanmu.
Na'am. Haka.
Da su
Wato shi ɗan adam kamar yana da unsi, yana da wata alaƙa ta musamman da abin da ya gada a baya.
ya gada. In ka san masa da abin da ya saba wannan ma har gani ke to wannan ya saba wa gaskiya. Gaskiya shine abin da ya gada.
Eh. Tun iyaye da kakanni.
Yawwa. Shi za Qur'ani yana musu istinkarin cewa da suke cewa mun samu iyayenmu suna bauta wa wannan gumakan, yasa mu sai muke bauta musu. Sai ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'a. To ku da kuke bauta wa annan gumakan kun ce sun samu iyayenku ne akan wannan bautar.
Mm. Mm.
To in iyayen naku ba su san komai fa, bisa jahilci suke wannan aikin fa.
Ahsantu. To.
A gane? So wani lokacin san ran mutum aka zama masa da abin da baya so sai ce ban same shi a cikin tarihin magabata ba.
Na'am. Na'am.
Kuma a daidai lokacin wani lokacin aka zo masa da abu kamar yadda annabi da ya zo mutanen Quraysh da ya zo musu da addinin musulunci sallallahu alaihi wa alihi, sai suke ce masa wannan kawai wata tatsuniya ce ta wasu magabata, a asatirul awwalin ne tumla alaihi.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Asatirul awwalin. Subhanallah. Mm. La ilaha.
Wannan ya zo ya faɗa maka wannan tatsuniya din, ya faɗa maka tatsuniyar abubuwan da suka gabata, ya faɗa maka wani abubuwan labarin wasu abubuwan da suka gabata, sai kuma ka ɗauke su kuma ka wallafa wani addini da su.
Kai kuma kake gaya mana. Subhanallah.
So haka a daidai lokacin shi ma kansa wannan mutumin wanda ke bin al'ada din, wani lokacin yakan kawo al'ada din a matsayin ya kushe ta ne, wani lokacin kuma yakan kawo ta a matsayin dalilin da ya sa yake aikin da yake yi.
Mm. Mm. Haka, haka.
To haka tarihin magabatanka suna haifar maka da wasu akhlaq, da wasu ɗabi'u, da wasu mu'amala da yake yin su, kan same su daga tarihinka ne.
Na'am. Na'am.
Rigar kayan da muke shiga, misali kayan Hausa yanzu da ake yi, suna da asali, ko ba haka ba?
Mm. Haka. Ƙwarai haka.
Ɗabi'u da yawa da wasu wasanni da yara suke yi ko kuma wani wasanni da manya ma suke yi, ba sai mun ambaci yawancin wannan wasanni ɗin ba,
Mm. Haka. Ƙwarai kuwa. Hatta irin abincin da muke ci.
iya da alaƙa da magabata, iya da alaƙa da ita abu da kiransa jiƙurafiya, mahallin da muke raye da shi, da irin abubuwan da yake samarwa.
Ƙwarai haka. Al'umma, eh. Na'am. Haka.
Shine muka samu tufafinmu, shi muka samu abincinmu. To da yake mutum, ɗaya daga cikin ɗabi'un mutum koyi, iya da koyi, mutum iya da koyi,
Na'am. In ya ga wani yayi, shi ma sai ya ce to zai yi.
to shi ma sai yi, shi ma sai yi.
Na'am.
Wani ɗabi'ar ta koyi, Allah ma ya san da ita ɗabi'a. Dama Allah shi mu ba ce ma Allah ya sani ba, shi ya gina mu a haka.
Fitratan. Na'am. Na'am.
Shi ne ma sai Allah yake kawo mana a cikin siyaƙin mu na tarihi da yake mu a cikin tarihin muke rayuwa mutane, muna kan cikin zamani da muhalli ne.
Mm. Haka.
Sai Allah ya kawo kamar misali annabi, sai ya kawo su manyan mutane, sai yake ce laqad kanat lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir.
Na'am. Uswatun hasana. Na'am. Wal yawmil akhir.
Sai ya zamanto tarihin magabata masu kirki, kammalallun mutane, kamar ma annabi shine kammalalle wanda ya wuce kowa kammala, shine kammalalle wanda ya cikakke a cikin mutane dan adam gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Kaga sai ya ce to kuna abun koyi ne wannan annabin a gare ku. Duk wanda yake fatan lahira, yake buƙatar lahira ta sai kyau, to zai yi koyi da wannan annabi ne.
Na'am. Mm. Shine mafificin abin koyi.
Shine mafi abun koyi. Allah ku bai sa abu ya zamanto abun koyi ba sai in kammalalle ne, da shi Allah mai hikma ne.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Mm.
To kaga wannan daga cikin falsafar tarihi, samar da al'adar mutane, al'umma su, wani abin da ake kiransa sakafa ta al'umma gaba ɗaya, samar da akhlaq da mu'amala da al'umma take yi, ɗaya daga cikin tarihinsu.
Na'am. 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 Mhm.
Sannan kamar al'ummar Laraba misali, in za ka ɗauki misali, wata babbar miza ko wani abu da suke da shi Laraba, za ga suna da alfahari da abin da ya gabata na al'ummarsu ko na iyayensu ko na kakanninsu.
Na'am. Na sun yi fice da haka.
Yawa sun yi fice da wannan.
Na'am.
Daga mutum iya sai a ce nasabarsa tana da kyau, iya sa a ce magabatansa su ne wanda suke abu kaza, ko kuma su ne gwarzaye da suka yi kaza, wani yaƙi kaza, ko kuma gida kaza ne.
Eh. Eh, su gida kaza ne. Eh. Haka.
Za ga mutum yakan ga ƙimar kansa ne saboda ta hanyar ƙimar magabatansa.
Ta hanyar
Zai ce ni daga ƙabila wance nake,
sai a ga cewa kai ɗan ƙabila kaza ne ashe.
yawa ni daga Quraysh nake, ko kuma ni daga Hamdan nake.
Haka.
Suna da alfahari daga saboda me zaka ce kai daga wane kake? Saboda a kabilar mu an taɓa samun wane gurzo, an taɓa samun wance Mai karamci. Ka gane?
Saboda haka
Saboda haka shi wannan abun alfahari ne.
sanadiyar wannan za a girmama shi, za a karɓe shi, za a zaɓe shi a matsayin wasu abubuwa na ƙuduwa.
Yawwa, za a zaɓe shi.
Na'am.
Kuma Alƙur'ani ma za ga yayi lahazin wannan abubuwa din. Da ya kawo misali tarihin annaba sai ce tilka dhurriyatun ba'duha min ba'd.
Haka. Na'am.
Kai wannan zuriya din tsotson su ɗaya ne.
Ƙwarai. Na'am.
Kaga kuma wa nara taqallubaka fi sajidin akan da ake magana akan annabi.
Na'am.
Ta duk tsotson da ya bi tsotso ne mai sajada, tsotso ne mai ibada, wato tsotso ne mumini, abin alfahari ne.
Na'am, sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, abin alfahari ne. Na'am. Ba taɓaɓɓe a cikinsu.
Hakan nan kuma wanda kike tsotson su ko kuma wanda ke tarihin su na ba shi da kyau, to ba sa son ma ambatarsa.
Wai nagari na kowa, mugu sai mai shi.
Yawwa, ba ya so a ce a danganta shi. Yanzu misali a cikin Laraba ba kowanne yake so ka ce daga kabilar Aslam yake ba, saboda an samu Musailamar Kazzab daga cikin wannan kabila, wannan ashira din.
Saboda yadda aka san su. Saboda shi ya shahara, ya sha wajen ta ƙarya.
Wannan Musailama din da aka yi a tarihi, wanda ya iddi'ayin nubuwa, ya kira irin tashi annabi ne, ya yi ƙaryar tashi annabi ne. Haka mutane wasu ba sa son yanzu a kira su da wannan sunan wannan kabila din.
To haka haka ne.
Ba mu so mu kama misali da yawa, ko da Ansar ma irin abubuwan da aka yi a sha a waƙatar harra, ba kowa ne yanzu zai ce maka shi daga Ansar yake ba.
Haka ne.
Ka gane? To ka duba irin tasiri da wannan kabila take da shi ko kuma magabata suke da shi akan wato generation wanda zai zo na gaba.
Na'am. Ƙwarai kuwa. Na'am. Haka.
Wannan ɗaya daga cikin falsafofin tarihi kenan.
Tarihi kenan.
Na'am.
Na'am.
Sai kuma in kamar tambaya ta biyu za ta iya zuwa musamman kamar mu ce to kuma ƙyallace mutane daga tarihinsu.
Kamar buƙatuwarsa. Na'am, na'am. Na'am. Haka. Wato kamar waɗansu abubuwa da za su same su idan ya zamanto aka hana su sanin tarihinsu, ko kuma aka ɓatar musu da tarihinsu, ko kuma aka
Na'am. Killace mutum dai daga wannan gadon nasa.
yauwa daga tarihinsa na asali.
Na'am.
Na'am.
Shi ma kuma iya da illa.
Yana da matsala kenan.
Ba ma ƙarama ba kuwa.
Haka.
Saboda daga cikin hanyoyin da masu mulkin mallaka suka yaƙi duniyoyin da suka zo suka musu wannan mulkin mallaka ɗin ko mulkin kama karya ɗin nan, za ka ga na farkon abubuwan da suka ta yi ƙoƙari shine in sun samu wannan al'ummar wanda take da tarihi ne, kuma wanda take da magabata, wanda take da sani da ilimi da sana'a, a gane, wanda suke da wato gado wanda yake tamaddun madaniya, wanda yake suna da wayewa na ci gaba na zaman ijtima'a na al'umma.
Na'am. Haka. Haka. Na'am. Ci gaba, eh, haka. Na'am.
To sukan zo na farko su ƙoƙarin su raba wannan al'ummar da wannan tarihi din.
Aikin farko da suke, saboda sun hango kamar shine tushen cin nasararsu kenan.
Aikin farko da suke yi. Yawwa.
Kuma hanyar farko ta karya al'ummar.
Sabida shi so yake mallake ka. Me ma'ana ya mallake ka? Ma'ana ya so cewa ya zo ya same ka ba ka da wani galihu, ba ka da wata sakafa, ba ka da wani tarihi.
Ba abin da ka gada wanda aka alfahari da shi.
Yawwa. Sai shi ya zo maka da wannan.
Ya ce ya nuna maka duk wancan ma ƙauyanci ne.
Saboda haka abu yawwa.
Harshen ka ma ya sauya maka, tufafin ka ma ya sauya maka, duk dai.
To abun koyi ma'ana ni wanda na zo maka ina ni na abun koyi. To duk lokacin da ka mai da ko mutum abun koyi, ka zama masa bawa.
Haka.
Ka zama bawansa. Duk lokacin da yake intima'i ga wani, to tabbas kana masa intima'i ne, kana karkata zuwa gare shi ne saboda kana ga yafi ka ne.
Na'am. Ka karkata zuwa gare shi.
Sama da kai yake kuma kai ƙasa da shi yake. Wannan jin cewa kai ƙasƙantacce ne, shi ɗaukakakke, to za ka bi shi ne.
Shi kenan.
Kuma za ka ga innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alu.
Afsaduha wajalu aiza adilla yaf'alun.
Wanda suke da kima a wannan al'umma din sai su rushe musu kimarsu.
Su mai da gwaraza ba matsayin gwaraza ba, a gansu a matsayin
Kuma su mai da wanda suke ba bakin komai ba sai a ɗauko su da sunan su ne mutane.
kuma ga gata malam lallai shaɗanci ne gayar gaske.
Haka wannan wani shaidanci ne, saboda shi wannan wanda ba shi da asali din, wanda ba shi da asali, wace ɗabi'a zai iya alfahari da ita in ba ɗabi'a ta dabba ba?
Gaskiya.
Ɗabi'a ta dabba, sha'awa ta cin abinci, duk abin da ya shafi sha'awa, abin kowanne zuciya kenan, shine kawai abin da zai nuna, zai ce yana da wani abu da nake kare shi a baya ba.
Ƙwarai. Kawai, kawai shi kenan.
Sai da ka za ga ɗabi'ar Bahaushe yanzu bayan ta ɓaci kenan, ba shi jin cewa akwai wani saƙo da yake da shi wanda zai ya son ya isar da shi zuwa generation ɗinsa na gaba, ‘ya'yansa da jikanninsa da wanda za su zo gaba.
Bai ga.
Ba shi da wani saƙo da yake ganin iya so ya isar da shi.
Hadafi ka subhanallah.
Ba wani hadafi.
Ba wani sako.
Baya ganin cewa ya gado wani abu balle tana isar da shi.
Balantana isar da shi. Sai da haka in yi zuwa da mutane baya jin cewa kamata ya yi ko ya mallake su ko kuma ya mamaye su da tasa sakafa din. Ba shi da wannan.
Ko ya sa musu wani taharifi a ciki. Yanzu alal misali aga alga ta malam, hatta shi jihadin Shehu Dan Fodiyo, shi Bature a cikin irin yadda aka rubuta tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta game da Hulla bi rahmatihi, sai ya zamanto maimakon a ce jihadin musulunci sai suke alakanta da abin da cewa Fulani jihad.
Jihadin Fulani suke cewa masa.
Jihadin Fulani. Haka shi kansa wani abu ne sai Ahsantum.
Jihadin Fulani ne. Za mu zo kan wannan insha Allah. Wannan mubahis muke yi, kamar shimfiɗi muke yi akan shi kansa tukun na falsafar tarihi din da kuma falsafar killace mutane daga tarihinsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma ba kowane tarihi suke killace mutane daga shi ba. In sun ga tarihin ka ba shi da asasi, kamar da suka samu mutanen Honduras, mutanen India masu bauta wannan shanu din, a gane, ko kuma birrai ko kuma dai wasu dabbobi.
Na'am. Shanu, na'am. Haka.
Haka ba su yi ƙoƙarin su killace su daga wannan ɗabi'ar ba.
Saboda sun san dama ba wani kayan alfahari ba ne.
To ai ɗabi'a ce ta ma gwara ma dabba da ita. Kana bautawa saniya,
Alhali kai mutum ne.
ran kuma kai mutum ne, me ma'anar nagge a wajenka?
Gaskiya.
Babu alaƙa.
Babu.
Sai su bar mutane akan wannan. Sai duk da haka su za su suna mu mun fi ku, mun ɗara ku a wayewa, mun ɗara ku a sakafa. Natijar wannan shine za ka ga mutane daga duniya wanda su suka mata martaba ta uku.
Haka.
Za ka ga mutane daga irin duniyar mu, irin ƙasashen mu, sai ga suna barna in suka mallaki ƙasar ko suka wasu masu mulki a ƙasar su, sai ga suna sata, suna barna, suna duk wani abu na asha a wannan ƙasa din. Amma duk abin alheri da suka sata ko suka ɗauka sai su yi ina da shi, sai su yi Turai da shi.
Can. Ƙwarai kuwa.
A matsayin waccan duniya ita ce wanda ta ci gaba, ita ce duniya ta gaba.
Subhanallah. Ko hutu.
Sai su kai shi can.
Eh.
Shi bature a ƙasarsa, a mahallinsa, shi ba zai wannan sata ɗin ba.
Ina.
Ko wani yayi a cikin ƙasar ma'aikatarsa ya laifi, za ga shi ya yi ritaya, ya sauka.
Ƙwarai. Zai iya ganin abun kunya ne.
Abin kunya ne. Amma ba abin kunya ba ne mutumin da ya masa tarbiyyar dabba ya je ya sata daga can ƙasarsa, ya ɓata ƙasarsa, ya kashe mutanen ƙasarsa, ya kawo masa. Shi wannan ba ruwansa, ba ya ganin sa wani abu.
Ba matsala.
Ba abin ma kunya ba ne ya wannan. Saboda mai shi? Saboda iya ganin cewa shi mutum ne, shi ɗaukakakke ne, shi ba zai wannan aikin ba, shi da wani aikin dabbobi ne.
Shi kuma ba shi ya yi ba. Amma bawa wanda ya bautar da yake ba yawa, da yake bai da hankali.
Yawa, amma wata dabba in ta yi wannan ba ta kai shi kima ba. Lannan qalu laysa alaina fil ummiyina min sabil. Wannan sakafa ce ta Yahudawa.
Subhanallah.
Su aka da junansu, a junansu ba sa abin laifi, amma kuma wani wanda yake ba Yahudi ba in yayi sai su ce to ai dama shi wannan ba ame ne, mu kuma ba ame ba shi da wata kima a wurin mu.
Can. Kamar mutum ne ya ga dabba ta yi wani abu ko akwai wani abu a hannun yaro, dabba ta ƙwace
Yanzu kai ba ka misali ba mu son mu wulaƙanta, amma dai misali ne.
Misali.
Karen da ake farauta da shi, za a tura shi zai yi wannan, zai tafi a guje, shi zai yi wannan sakuwa ɗin ta gudu, shi zai je kama zomo ɗin ko kuma ya kawo mai shi kuma ya karɓa ya yanka ya cinye, in ya ga dama ya ɗan gutsuri wani ɓangare ya jefa masa.
Haka. Sukuwar. Ya murƙushe. Ya shaƙe wuyan.
Halin wahala kuma tashi ci.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Misalin ya fito fes.
Sai ce to kuma sai ai kare ne,
Bai da wata ƙima dama. Dama al'adarsa ne haka.
ni yake wa hidima. To so wannan wani lokaci kuma saboda su cimma wannan hadafi ɗin, in sun samu al'umma tana karatu tana rubutu, in za su iya za su canza wa al'umma wannan haruffan da suke karatu suke rubuta shi, wannan littattafan da suka gada za su yi ƙoƙarin na farko su ga cewa sun goge su in zai yiwu, saboda ya zamanta ba wani marja'i da zai iya koma mashi sai abin da su suka bashi.
Na'am. Su raba su da shi.
Haka za su sake gina shi sabon gini yadda suke buƙata.
Sabo.
Kamar kai ne zaka yawa, kai zaka farauci dabbar ka, kamar ta irin horon da kake ga za ta maka aiki.
Da sabon tunani. Tarbiyya, horo.
In sa ne zaka masa horon yadda zai ja garma, in doki ne zaka hora shi yadda zaka hau shi.
Kaga ya manta bai da komai sai wannan.
Ba shi da wannan kawai ka koya masa, to so wannan aikin zai ma kawai.
Kamar an sa masa sabon memory ne.
Bambancin dabba da mutum shine wannan. Mutum akwai abin da ya gada kuma akwai hadafin da yake so cimma. Dabba ita ba wani abin da ta gada, takan tashi bisa ɗabi'a ta ce kawai. In ga ta yi wani abu kuma na gaba, to sai an hore ta akan sa, amma ta ba ta da wani hadafi. In ka ce sa me yasa kake jan wannan garma din, shi bai san me yasa yake jan wannan, ba shi da wani hadafin sa wannan.
Na asali. Kawai an ɗora masa ne, an koya masa ne.
Ta ɗora masa, an koya masa kawai ya ja ne. Wata ɗabi'a da su suka gano Suke ƙoƙarin killace mutane daga tarihinsu. Yasa in sun iya su goge. In ba su iya ba, su aƙalla su canza maka harafin da yake amfani da shi wanda yake da alaƙa da wannan tarihi din.
Saboda sun san cewa in naka yana nan za ka yi ruju'i, za ka koma
Ɗanka in ya tashi zai iya karanta wannan tarihin nasa zai na wasa ya koma.
na baya.
Wannan shine suka yi abu a daular Usmaniya, daular Turkawa. Da suka yi da suna rubutu da baki na Larabci, wannan hurufa na ajami wanda muke kiransu na ajami, su ba ajami ba ne ba, harufan Larabci ne.
Na'am. Haka. Haka.
Da su suke amfani.
Haka.
Ataturk da sai canza musu wannan harfin, sai suke rubutu da wannan yanzu harfin na Latin, ABC, alphabet na ABCD.
Saboda hadafinsa.
Haka yanzu Turkawan yanzu ba sa karanta abubuwan da kakannin suka wallafa.
Shi kenan, sun yi sallama da shi.
Ba su da alaka da shi. Azerbaijan abin da aka mata, a gane ko? Wannan ƙasar da take kusa da ita ma Azerbaijan din, a gane, wanda suke cewa Tajikistan, ita ma aikin da aka mata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk mutumin da aka raba shi da bakinsa da kakanninsa da iyayensa na can baya suka yi rubutu da shi, kaga an raba shi da tarihinsa.
Ƙwarai.
Yasa kamar mutanen China, kamar mutanen Rasha da sauransu, sai suka ƙi barin wannan baki nasu da suke amfani da shi, saboda shi ke ɗauke da sakafarsu, shi ke ɗauke da tarihinsu, shi ke ɗauke da al'adunsu.
Sun sani. Kuma har yanzu suna riƙo da shi.
Wasu da shi. Shi malam Bahaushe sai aka raba shi da wannan. Aka killace saboda haka shi yanzu ba zai iya karanta abin da kakanninsa suka, ko kuma akwai wani yare da kakannin suka yi amfani da shi, kamar shine yaren Larabci.
Aka kawo masa sabo.
To haka yanzu ba mu da alaka da shi.
Har rubutun.
Saboda haka Shehu iya da abin da ya wallafa, abin da ya rubuta da hannunsa, ya kai muwallafi daban-daban, abin da ya wallafa littafi daban ya kai 150. Haka nan shi ma Sultan Muhammad Bello shi ma ya kai kusan 150.
Daban-daban.
Haka nan Abdullahi Gwandu ya kai Abdul wannan ɗansa ne, wannan ƙaninsa ne.
Kuma in an ce littafi
Abin da suka rubuta na fannin ilimi daban-daban da harshen Larabci, yanzu ba wanda ke karanta shi.
Kuma in an ce littafi zai iya zama littafi ɗaya yana da mujalladai da yawa.
Da yake yawanci a wancan lokacin din ba suna da kamar sauƙin buga littafi kamar na yanzu ba.
Misali.
Littattafan su yawanci gaskiya a wancan lokacin ƙanana ne.
Na'am.
Wani shafi 40 ne, wani shafi 60 ne, wani shafi 80, ƙanana ne a wancan lokacin din.
Na'am. Na'am. Yanzu kamar wannan littafin.
Ka gane? Wannan ya ƙunshi littattafai da yawa ne.
Na'am.
Za mu zo kan wanda suka yi ƙoƙarin raya wannan turas ɗin, wannan asar ɗin da wannan turas ɗin da suka yi wannan gado ɗin kenan.
Athar turath, na'am. To, na'am. Na'am.
To haka wannan daga cikin falsafar tarihi da abin tarihi ke samarwa, kuma da illar a killace mutum daga tarihinsa.
Na'am.
Abu na uku wanda zan iya jin shi kamar shimfiɗi a nan shine amana ta tarihi.
Na'am.
Tarihi kamata ya ka karanta shi ko kuma ka kawo shi yadda yake, ba tare da ka sa ra'ayinka a cikinsa ba.
Ba tare da yadda yake a ɗauko shi a ce gashi yadda yake.
Shine wannan tarihi.
Na'am.
Sannan kawai manta, aka ce tarihi an ce rubutu.
Haka.
Tarihi yaushe ke farawa? Yakan fara lokacin da aka fara rubutu. Duk abin da ba a rubuta shi ba, na'am, akan iya kiransa tarihi majazan, amma shafawi ne, ta bakin tatsuniya ne.
Bai da wani itibari su.
Ba shi da wani itibari.
Kuma gaskiya Malam Ammar, mutanenmu suna da lalle mutanenmu suna da rauni wajen rubuta tarihi sosan gaske.
Tarihi mai itibari rubutu. Za mu zo kan wannan shi ma.
Na'am.
Za ga shi ma Sultan Bello da ya rubutu, musamman da ya rubuta littafinsa wannan mai albarka da Infaq al-Maisur fi Tarikh Bilad at-Tukrur, ya kawo illar gaba ɗaya mutanen Gharb Afirka, mutanen yammacin Afirka kenan gaba ɗaya, wanda sai kiranta Sudan al-Awsat ko Sudan al-Gharbiya ko kuma ƙasar Ghana, mamlakat Ghana.
Na'am. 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 Afirka. Yammacin Afirka. Na'am. Na'am.
Illar da muke da ita amma wannan nahiya ɗin gaba ɗaya da ƙabilun da suke a wannan nahiya ɗin shine rashin rubutu.
Oh, ya cutar.
Gaya gaske ba ma rubutu. Bayan ba ma rubutu, ba ma ma haddace, ko da wannan haddace Laraba da suke da ita da Laraba su ba rubutu suke, amma suna da haddar abin da ya wuce da tarihi. Har kan kira mutumin da ya san tarihi a cikin su allama. Asalin kalmar allama shine wanda ya san ansab da waqa'i'ul arab.
Na'am. Na'am, a ce ya san.
Yau an aka ce mutum allama a cikin Larabci, ana nufin wanda ya san tarihin magabata wanda suka gabata daga cikin wannan al'umma din, da kuma irin yaƙe-yaƙen da suka yi, da kuma irin shi'iri da waƙe da suka faɗa.
Na'am. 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 A ce wannan ga ƙabila kaza, nasabobi, ɗan wane ne, wane ya haifi wane, wane.
Kuma da wanda ya san ansab ɗinsu, nasabobin na wannan yawwa, wane ɗan wane yawwa. Wannan shine allama, mai sani,
Na'am. Na'am, mai yawan sani.
mai yawan sani.
Na'am.
Bil asaf, abun taƙaice yanzu in Bahaushen mutum in ka ce masa kakanka na biyar nawa ne,
To malam, bari mu je. Sai ga ya zama aiki ja.
in ya san na ɗayan da kyau ma kenan.
To insha Allah gata malam, bari mu je ɗan ƙaramin hutu.
Sai mu dawo, idan mun dawo insha Allah sai mu dora daga inda muka tsaya. To insha Allah masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka na Adon Tafiya, insha Allah za mu je ɗan ƙaramin hutu. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Kusance tare da mu daga tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka. To masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, muna muku barka da warhaka kuma barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri na Adon Tafiya. Insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. In ba a manta ba, gata malam ya ɗauko mana tarihi na muƙaddima akan abin da shafi tarihi da kuma matsalolin da suke tare da shi idan aka killace mutane ko al'umma daga barin tarihinta. To insha Allah gata malam sai mu ɗora daga inda muka tsaya ko?
Na'am, insha Allah. So muna magana kan illar rashin tadwin.
Na'am, rashin rubutawa kenan, taskacewa ya zama to an recording.
rubuta wannan Tarihi ɗin. Sultan Bello, Muhammad Bello dan Shehu Usman dan Fodio din, a cikin littafin sanin Infaq al-Maisur da ya rubuta, a muƙaddimarsa da kuma wurare da yawan gaske da ya zo magana, da ya kawo, da ya rubuta littafin, ya rubuta shi bisa ya kawo tukuna tarihin ƙasar Tukurur, wanda a yanzu istilahin muke ce mata ƙasar Hausa.
Ƙasar Hausa, yawwa.
Ko da shi ƙasar Tukurur ta shafi har zuwa Mali. Ba nan ƙasar inda yanzu ya kira ta ƙasar Hausa ɗin kaɗai. Duk wannan yana kiranta ƙasar Tukurur. To da ya kawo, sai fara kawo malaman da aka same su, abubuwan da suka wallafa wa annan malamai, saboda su malamai suna suke da tasiri akan al'umma. To sai yake kawo wani takaici nasa, yake cewa lil asaf, yace abin takaici shine illar wannan nahiya din shine ba sa rubuta tarihin mutanensu. Tarihi ma kwata-kwata su ce za su rubuta sannan aslan ba su dame shi ba, bai dame su ba.
Bai dame su ba.
Ma'ana su za su yi sabtin sai su rubuta abu, su yi rikodin ɗinsa, saboda na gaba.
Su ajiye shi saboda 'yan gaba su amfana.
Ya ce ba su da wannan. Ya ce yanzu misali wanda zai tafi Misira ko zai tafi ƙasar Algeria ko ina kiranta a sunanta ne yanzu, daɗin ana kiran su wannan wajen ɓangaren Misira. Wanda zai tafi wace wannan mahalli ɗin, ko da ɗariƙa ce je karɓa daga wajen shehuwa ne, to zai rubuta cewa na karɓi ɗariƙar Ƙadiriya, na karɓi wani ɗariƙa ta Ƙadiriya ɗin a ranar kaza, daidai da kaza, da a watan kaza, a shekarar kaza, a hannun shehuwa ne, A muƙaddami ne, a mahalli kaza wanda yake a ƙasa kaza, da yamma ko da safe ko a makarantarsa.
Na'am, kuma a hannun wani. Muƙaddami. In ma wata ijaza aka bashi.
Haka nan in ijaza aka bashi ta riwaya, to malami na wane, ko kuma shi malami ce na ba almajiri na wane a daidai tarihi kaza, a mahalli kaza, na bashi ijazar duk abin da nake rawaitawa shi ma ya rawaita shi tunda yayi karatu a wurina.
Kuma shi ma ba zai rasa sanin tarihin waɗanda suka gabace shi ba, ya ce shi ma ya samu ijazarsa ne daga wane, wane ma ya samu ijazarsa daga wane, salsala har zuwa
Abin da shine shine silsila ai. Shine silsila ai. Wannan shine silsila ai.
Haka.
Ɗaya daga cikin abin da yake da muhimmanci a tarihi shine a faɗi lokacin da aka haifi wanda ake rubutu na akansa, kuma a ambaci tarihin da ya rasu. Saboda ambaton wannan tarihi din zai warware matsaloli da yawa.
Haka.
Ba ma ke wani wanda yake jika ne ga wannan bai samu zamanin wannan bai ce na karɓa daga wajen wani ya ce min kaza.
Sai a ce to
Ta ce to kai a lokacin ma ba a haife ka ba.
ta yaya Lokacin ma yawwa.
Kai tukuna ma ba a haife ka ba. Ko a ce wane ya karɓo addininsa ko mazhabarsa daga wajen wane ne. Sai to ai wane ba su yi zamani ɗaya da shi ba. Ta aka Ta aka yi karɓo?
Yawwa, ta yaya? Kwarai kuwa, zai magance matsaloli da daman gaske.
Matsalolin da yawa wanda za a kasu na ƙarya.
Sai zaka wanda yake da wayewa a zamaninmu, za ka komi yana so ya rikodin ɗinsa.
Ƙwarai kuwa.
Komi zai ɗauki hoto, zai ɗauki fim, zai ɗauki waye ya ajiye. Ko da in ka lura, ko da malam iya da wannan sakafa ɗin ta rikodin ɗin abu.
A ƙwarai da gaske, sosai kuwa, sosai kuwa. Har maganganunsa wani sa'in zai zamanto wani ma tun ba a damu da a taskace maganganun da yi ba, shi da kansa zai ɗauki maganarsa ya ajiye.
Komi. Akwai wanda suke cewa wannan me amfani wannan abun, me yasa ake wannan, komai a ce sai a ɗauke shi, sai ce eh, mu za mu ɗauka, zai mana amfani, ko rubu da shi.
Allahu akbar.
Mun san amfani da zai mana.
Na'am.
Sai da wannan sakafar ta kauce ga mutane.
Kuma al'umma da'iman tana buƙatar wannan.
Ka gane?
In ta rasa wannan ta yi babban rashi.
Rashin wannan shi zai sa mu al'ummar Hausa ba mu da ƙibla. Duk inda muka je muka zauna, sai dai mu narke cikin wannan mutane ɗin.
Saboda ba wani hadafi.
Ba wani saƙo da yake ɗauke da shi. Sai duk inda ka je sai dai ka zama mabiyi, amma baka isa ka zama kai ne shugaba ba.
Ba wani abin da aka kwaikwaya.
Aslan in Chadi ka tafi, in Sudan ka tafi, in Misira ka tafi, ko ma ina ka je, in Saudiya ka je, ma ko ma ina ka zo, kai dai sai dai ka bi sakafar wani.
Kai ne koma baya.
Aiwa, kai ne kuma baya, sai da baka da wani abu da zaka ban shi. Amfanin in bi mutum ko kuma mutum ya zama abun koyi, sai in akwai abin da zan karu da shi ne. Mutum in ba wani abu da zan karu da shi ba, yanda za a yi in bashi ya zama min wani abun koyi ko kuma ya zama min wani shugaba. Shugaba a me?
Gaskiya.
A me kafi ne zan baka shugaba? Haka daga cikin illolin wannan sa. Sannan a taƙaice kuma za mu tafi a gurguje mu ce to wanda suke da a ce wannan shehu din Ridwanullah alaihi, da a ce a wata al'umma aka same shi,
Na'am. Na'am.
da Malam Ahmad ba za ka ga irin kurura shi da tabjil da taqdis da su da maganganu da rubuce-rubuce a kansa, da sai kayan mamaki.
Allahu akbar. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ai
Da abin da ya da abin da bai yi ba ma, da sai an danganta masa shi.
ƙwarai da gaske.
Yanzu akwai al'ummar da take mana ihu, tana mana ihu cewa wannan mutumin ta na tarihin mujaddadi ne, kaza kaza.
Ai
An yi rubuce ɗarurukan rubuce-rubuce a kansa kuma ba su kai dubbanni ba. Alhali in ka zo na zo duba tarihinsa, sai in samu abin da gaba ɗaya rubuta da hannunsa bai wuce littafi uku ba. Kacal littafi uku na abin da ya rubuta gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Amma mujaddadi ne, kaza ne, wane ne, menene. Alhali kuma shi kansa ma project ɗin da ya aiki a kansa project ne na siyasa kawai, na mallakan wani wasu mutane ne da kafirtar da mutane kawai shi ne. Amma shehu islah, gyara ya zo ya yi.
Wani abu ya ɓaci sannan ya zo ya gyara.
Ka gane? Ya zo ya yi gyara. Gyaran kuma ba ƙarami ba.
Gaskiya al'ummar mu tana da matuƙar ƙishirwar irin waɗannan mabahis ɗin.
Sadaukarwa. Sannan ya zo ya yi rubuce-rubuce malam da hannunsa.
Mai albarka.
Almajiransa suka yi rubuce-rubuce da hannunsu.
Na'am.
Suka mai da za mu zo kan wannan. Saboda haka za mu kasa tarihin shehu.
Na'am.
Mun za mu fara shiga cikin, za mu kasa tarihin abu kamar kashi uku.
Kashi uku. Na'am.
Kashi na farko shi kansa shehu akan kansa.
Rayuwarsa. Na'am.
Rayuwarsa, ɗabi'unsa, halayensa, karatunsa, shine halayen mu'amalarsa kenan.
Mu'amalolinsa.
Karatunsa na kan kansa da ya yi, marja'insa a karatu, da irin wanda littafai suka riske hannunsa a wannan lokacin ya karanta su.
Na'am. Na'am.
Saboda littafan da suka riske ka da ilimin da ya riske ka shine zai ba da irin saninka da irin aikinka.
Ƙwarai.
Wannan ɓangare. Sannan kuma ɓangare guda biyu kuma, yawwa, sannan kuma ɓangare na biyu shine abin da shi ya wallafa, abin da almajiransa suka wallafa.
Irin gudunmawar da ya ba wa ilimi ɗin. Na'am.
A gane? Kuma me ya sabo a cikin abin da ya wallafa? Dukansa kwafi ne ko kuma akwai wani abu da ya yi shi ya samar da shi sabo?
Na'am. Wanda da babu shi.
Kaga ɓangaren shakhsiyarsa za mu duba, kuma ɓangaren ilmiya da ilimi za mu duba mu ga abin da ya yi. A gane? Sai kuma ɓangaren siyasa,
Na'am. Gwagwarmaya kenan.
gwagwarmaya kenan.
Na'am.
Ɓangaren siyasa shehu. Shehu wace irin siyasa ya samar da ita, wace irin siyasa shi ya tafiyar da ita, natijar wannan siyasa ɗin.
Na'am.
Sai kuma a ƙarshe abin da ya sa wannan siyasar ta samu lalacewa ko kuma ta samu ficewa daga hanyarta. Saboda ɗabi'ar al'umma ne in mutum ya zo da wani irin islahi ko nau'in islahi ne, annabawa haka abun yake tare da su, balantana ma waliyai.
Haka yake. Haka ne.
Annabawa da suka zo suka yi gyara, suka yi ayyuka, bayan sun gushe mabiyansu suka zo aka samu canji.
Gyara.
Yasa duk lokacin da al'umma Ta canza daga cikin tafarkin annabinta, sai Allah ya turo wani annabin saboda a yi tajdidin wannan tafiya din.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Haka.
To daga ina tafiyar ta samu narkewa, a ina ta samu matsala da gurguncewa da shauransu.
Matsala. Haka.
Wannan shine tartibin da za mu wa insha Allah wannan tarihi din na albarka na Shehu Usman ibn Fudi rahmatullah alaihi.
Shi Usman Fodiyo. Kyau. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Na'am.
Na'am.
So ina akwai wata tambaya a nan a wurinka.
To to gafata malam, mun yi magana kan falsafar tarihi da kuma buƙatuwarsa da al'umma take da shi, da kuma hatsarin killace al'umma daga tarihinta.
Na'am. Na'am.
To za mu so mu ji kamar abin da ya shafi shi muhimmancin rubuta tarihi ɗin.
Na'am.
Yana da muhimmanci ya zamanto ƙila wannan zai faɗakar da al'ummarmu ta gane cewa ta yi ƙaton kuskure a baya, ko kuma magabatanta da ba su rubuta tarihi ba to sun yi ƙaton kuskure. Saboda haka yanzu kar ya zamanto an yi fargar jaji.
Sosai.
Ya zamanto tun yanzu ƙila yanzu irin waɗannan bahasosin da ake yi ya farkar da al'ummarmu su fara ɗaukan matakin rubuta tarihi da kuma taskace shi saboda masu zuwa nan gaba.
Na'am.
To wanne rawa, wane dauri rubuta tarihi yake da shi a cikin al'umma ɗin?
Wani lokacin kakan je kan fa'idar abu kai tsaye ne.
Na'am. Na'am.
Wani lokacin kuma kakan faɗi illar abu ne sai fa'idar ta zamanto ta gano.
Haka ne. Ya yi daidai ƙwarai ƙwarai.
Zan faɗi illar rashin yin wannan ne. Zan faɗi fa'idar saboda fa'idar ba ta da iyaka.
Ahsantum. Eh, ya yi daidai, ya yi daidai.
Ɗaya daga cikin illar rashin wannan ɗin, na ce wannan rayuwa da yanzu duk mutanen da suka fito daga wannan nahiyar suke yin sa, duk inda suka je ba su da abin faɗi.
Na'am. Haka.
Duk inda suka je. Na taɓa wata hira da wasu 'yan uwana mu a Madina, Madinar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka wannan. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Suna ta wani sa ta surutu haka, sai na ce musu, da Allah, wannan addinin da kuke ɗauke da shi ko wannan mazhaba da kuke ɗauke da ta kuma kuke ƙoƙarin kushe iyayenku da kakanninku,
Haka.
kun san dalilin da ya sa haka kuwa?
Yawwa.
Akwai dalilin da ya sa kuke wannan aiki ɗin, amma ku ne ba ku sani ba.
Yawwa.
Sai suka ce, ah to ai iyayenmu yan bid'a ne, iyayenmu yan kaza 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 ne. Sun ce to zan muku tambaya guda uku.
Yawwa.
In kun ba san tambayar nan za ku san illar da kuke a cikinta.
Haka.
Na ce waye mahaifinsa a cikin ku nan gaba ɗaya ya zo daga inda ya zo, tun daga ƙasar Hausa ya zo ko?
Haka.
Ko kuma aƙalla mu ce daga gabashin Afirka ya zo, daga yammacin Afirka ya zo.
Haka.
Waye mahaifinsa ya zo a cikin ku nan malami babba
Yawwa.
mai tarihi, mai taulif, wanda yake da muwallafai daban-daban, wanda wane ne a karatu?
Wanda wane ne?
Kowa ya kalli ɗayan sai suka ce ba wanda mahaifinsa ya zo nan malami ne. Na ce musu to shikenan. Waye a cikin ku a nan wurin wanda malaminsa ya zo shi a can inda ya baro ɗin sarki ne,
To fa.
mai makami ne?
Yawwa.
Sai suka ce shi ma nan babu.
Shi ma nan babu.
Ne to waye a cikin ku wanda mahaifinsa ya zo nan a can shi inda yake mai arziki ne, hamshaƙin mai kuɗi ne,
Yawwa.
ya zo nan?
Yawwa.
Nan ma sai suka yi shiru.
Ba malintar,
Ba arziki,
ba arzikin, ba sarautar.
ba sarauta. Na ce saboda mutum iya da gado yakan koma wa gadonsa ne saboda ƙimarsa tana ga gadonsa ne.
Tana can.
Da ba zai zauna a nan ba.
Haka ne.
Abin da sa shi zauna nan. Da ya zo me kawo shi? Haji ya zo yi. Aikin haji ya kawo shi ko? Yana gama aikin hajinsa zai koma sarautarsa.
Ya tattare.
In ya gama aikin hajjinsa zai koma arzikinsa. In ya gama aikin hajjinsa zai koma wajen almajiransa wanda ke koya masa karatu. Ba abin da zai zo na shi a nan.
Bai ga ta zama ba.
Bai ta zama ba. Amma in ba abin da ya bari, dama wata rumfa ce kuma ya rushe ta ya kama hanya kawai. Sai da ba abin da zai sa ya koma baya. Sannan kuma ba abin da ya zo da shi daga baya din ma tukuna.
Ƙarewa.
Yawwa. Yaren sama da kake yi, saboda ba shi da wata hanyar sadarwa da kai ne sai wannan yaren, shi yasa ba ka koyi wannan yaren kawai.
Ba don haka ba da.
Saboda haka da kuka tafi makarantu na wannan ƙasa ɗin, wannan mahaifan naku ba su ce me ake koya muku ba. Ba su taɓa tambaya me kuke koya ba a wannan makarantu ɗin ba.
Kawai an bar
Da kariya daga makaranta bai taɓa ce maka buɗe min littafin ka nuna me aka karantar maka yau. Eh, wani abin da aka karantar maka daidai ne, a wannan ba daidai ba ne ba. Sai da aslan ba shi da wannan. Duk abin da aka koyar maka shi bai san ma menene ba. A ƙarshe sai abin da aka cusa maka. To saka in ka girma ka ce masa shi kafiri ne, shi dan bida'a ne, shi mushriki ne, ka yi laifi ba.
Ba wani abin mamaki.
Za mu mamaki a ciki, saboda shi dama ba wani abin da ya gadar maka da shi. Shine kowa sai ya tsit.
Wato ba abin mamaki ba ne.
Yawa, ba mamaki ba yanzu ku zo kuna zagin iyayenku ba.
Wa iyadu billah.
Saboda iyayen naku abin da suka gadar muku da shi. Da wani mulki ne zaka dinga alfaharin cewa kai dan wane ne mai mulki kaza. Wani mai kuɗi ne za ka koma inda yake da kimar ka. In kuma kai wani mai sani ne za ka koma inda yake da kimar ka. Amma da yake baka da shi ne, shine sai ka zama yanzu mabiyi sai abin da aka koyar maka. Na ce to kuma kada ku ce mu kun karɓi mazhaba mai kyau, kun karɓi addini mai kyau. Da iyayenku Ka'aba ba a nan take ba, ko kuma ba su da maganar addinin musulunci, Ba musulmi ba ne ba, da ba abin da ya sa su zo nan su yo gabar, da yamma za su yi.
Kwata-kwata ba. Ya su ta
Ko kuma su yi wani, ko kuma su yi kudu ko su yi arewa, duk dai za su kama wani.
ba dai Ba dai su gabar.
Ba dai nan za su, ba nan za su ba, ba Maka za su zo ba. Sannan kuma in suka tafi can din aka haife ku a can, to wannan sakafar da wannan ɗabi'un da kuka samu a kewaye da ku inda aka haife ku da shi, ita za ku ɗauka. Yadda kuka haife ku a nan ita wannan kuka ɗauka. Saboda haka a wajen ɗaukar ku aƙida da kuke yi ma, ba ku da wani mi'iyari, ba ku da wani ma'auni da zai sa ku ɗauki wannan aƙida kuka da ku ɗauke ta. Saboda empty kuke.
Khaliyar zihin.
Yawa, empty kuke. Kaga illar rashin tafiya da gadonka. Ban damu cewa wannan gadon naka iya da kyau ko ba shi da kyau ba.
Kawai dai akalla Kansa eh.
kana da shi. Sannan zan iya cewa ka zo ka tantance wannan gadon naka iya da kyau ko ba shi da kyau.
Yawa, abin a ɗauka ne ko abin a yi watsi da shi ne.
Yanda Yawa, yanda Qurayshawa suka ce adama ma alfaina alaihi ko ma wajadna alaihi, ko ba?
Ma wajadna alaihi.
Sai yake ce musu aw kan abakum la ya'lamun. Aka sai ya ce musu to na'am, gadon ku ne, amma iyayen naku da suka yi shi ba su san abin da suke yi ba.
Wala yahtadun.
To kai wannan marhalar ma ba a kai ta ba. In ka ce wannan gaskiya ne, to kai ina ka san rashin gaskiya da har zaka ce wannan gaskiya ce?
Ahsantu. Dole ya zamanto akwai ma'aunin tantancewa.
Wannan illar kaɗai in ka ɗauke ta, Malam Ahmad, ta isa illa.
Haka. Ƙatuwa kuwa.
Saboda takan mai da al'umma wani abu banza, ba ma al'umma ba ce ba wannan. Kawai ba su wuce wannan dabbar da muka faɗa ana horonta akan ta yi noma ba ko ta yi farauta.
Saboda Malam Ammar, idan muka duba za mu ga cewa waɗansu al'ummomin inda suke ihtimami, suke muhimmantar da tarihi, to ya wuce duk da ake tsammani.
Shi ne asalin rayuwarsu.
Gaskiya.
Yanzu ka tafi Larabawan tsakiya, kada in ambaci sunan ƙasar.
Haka.
Wasu ba su da tarihi, da ƙarfi suke samar da shi. In ka ce ko wannan ƙabila ɗin ko kuma wannan reshe ɗin na ashira ɗin, me abin alfaharin ku? Su ce mu a ƙabilar mu an yi wance.
Ka gani fa.
Me ta yi wance? Wata ce mai karamci wanda ta yi kaza ta yi kaza. Ko kuma a ƙabilar mu an samu sarki wane.
Ƙarfi da yaji.
Wanda ya mallaki wuri kaza da kaza ne ya yi kaza kaza. Ko haka nan kawai kawai ya yi mulki. Wance ta yi karamci. To nawa aka samu wanda suke mulki, nawa aka samu wanda suke karamci? Wannan ba wani abu ne na imtiyazi ba, amma su suka mai da shi imtiyazi.
Gaskiya ne.
To kai da kake da, to shine sai nake musu faɗa wannan yan Madina, nake ce musu to da a ce ba ku da tarihin ne, da a ce ba ku da gadon ne, to da sai in ce muku ito kuna da gaskiya ku dinga ta wannan haukar da kuke yi. Amma matsalar shine, abin haushi shine, abin takaici shine kuna da gado.
Aka banzatar da shi.
Yawa, ba daga daji kuka fito ba. Zuwan ku nan, iyayen naku da kuke zagin su ba dan musulmi ba ne ba, ko 'yan ɗariƙa ne ko 'yan mawace ce wanda kuke ganin kowanne kafirci ne ko kuma wannan bida'a ce, ba dan su 'yan bida'an ba ne ko kuma kafiran ne a naku ra'ayi din ba. Da ba musulmi ba ne ba, da ba abin da zai kawo su nan har ma su haife ku a nan. Da ba musulmi ba ne ba, da wasu masu wani addini ne daban, da ba nan za su yi ba, da can wani wuri za su yi, su je su haife ku a can. Ka gane?
Malam Ammar, haka ne.
Ka gane abin da nake nufi?
Kwarai kuwa.
Yawa. Duk irin rena musu wayo da za ku yi, saboda akwai wani gado da suke da shi, su kawai abin da kiransa ba su da wa'ayi, ba su da wayewa akan wannan gadon nasu ne da har za su isar muku shi.
Ƙwarai kuwa.
Shine kawai illar su.
Amma dai ba su da shi ba ne.
Ba wai ba su da shi ba ne ba. Suna da gado, kuma gado mai kyau ma kuwa, kuma abin alfahari.
Amma ku yanzu ba abin da za ku yi alfahari da shi, sai dai ku dinga zagin su. Saboda kuke zagin su, kamar jika ne yana zagin kakansa bawa. Da shi baya ya gadar masa wani abu mai kyau.
Haka yake.
Kuma haka ke, amma ba ku da shi ba ne ba. To wannan shine illar mutum ya zama to bai san tarihinsa ba.
Lallai, Malam Ammar, za mu ga cewa abubuwan kuma kullum ƙara taɓarɓarewa suke yi. Kuma mutanen da suka san mahimmancin irin waɗannan abubuwa, suka san mahimmancin al'umma, su ne suke damuwa da abin da ya shafi taskace a tarihi da kuma adana shi, da kuma mutane su koma abin da suka gada na
Shine.
tarihi din nasu.
To ala kulli halin dai mu abin da muke da shi ne a tarihin naka da yake da shi mai kyawun mu muke nufi.
Mai kyawun.
Don shi da tarihi zai iya kawo maka abu mai kyau, zai iya kawo maka marasa kyau.
Na taɓa ji wata ran Malam Zakzaki Hafizahullah yake ba da labarin cewa suna yara ma akwai waɗansu abubuwan da aƙalla waɗannan al'adun abubuwa ne da aka ɗauka masu kyau. Mutane ba su ma san addini su, amma sun ɗauke shi a matsayin al'ada. Saboda haka suna riƙo da shi, wanda a yanzu ya yi rauni gayar gaske ko kuma an ma yi watsi da shi.
Sosai ma kuwa.
Sai yake ba da misali da abin da shafi kamar mutunci, abin da shafi muruwa, kiyaye mutunci.
Shine kina mutunci
Mutum ya zamanto ba zai ƙarya ba. Za ka girmama manya, kunya da sauransu, da kiyaye mutuncin zuriya.
Girmama manya, kunya, a gani? Ladabi sosai.
Za ka misali mutum iya rayuwa a yanzu amma yana tunanin cewa ya za a yi kiyaye mutuncin 'ya'yansa da jikokinsa da 'ya'yan jikokinsa ko da ko shi baya nan, wanda za su zo amma baya nan.
Wanda za su zo nan gaba ma, ba ma na baya ba. Saboda me? Saboda sakafar da aka kama ta sakafar Turai ne.
Mm.
Sakafar madda ce. Sakafar kawai za ka hole. Bai dame ka me ya gudana a tarihi baya ba.
Subhanallah.
Kuma ba zai taɓa damun ka me zai zo a gaba ba. Na ga maka nafsin wannan ɗabi'a ta dabba ɗin. Ita bata damu magabatanta akan wanne irin hali suka kushe suka mutu ba. Ta bata san ba damu da wannan ba. Kuma bata damu cewa ƴaƴanta da jikokinta za ta kawo nan gaba me mu kuma su, me za su samu, me za ta gadar musu, duk wani ba damu ba.
Menene?
Ita kawai saboda tana da wannan ɗabi'a ta dabba ta sha'awa ta samar da wannan ƴaƴan, shikenan. Kaga wata biyan buƙata ce ta mahalli.
Ƙwarai kuwa. Kawai shi kenan.
So ala kulli halin wannan ina ga wannan shimfiɗi din iya nan wurin haka insha Allah zai zama ya dan ba mu haske akan sai mu dawo kan maganar Shehu.
Haka ne. Sosai. Na'am. To bari mu je, za mu ɗan dakata a nan yaso a zama na gaba sai mu ɗora.
To insha Allah, insha Allah, to insha Allah.
Insha Allah. To masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka a dan tafiya a cikin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta game da wallahu bi rahmatihi. To kar ku manta dai kuna tare da wannan tasha taku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, wanda muke tare da Malam Ammar Almakki yake kawo mana wannan tsarabobi. To insha Allahu za mu ɗan dakata a nan. Idan mun dawo ɗauke da shiri na gaba insha Allah za ku ji mu. Ku kasance tare da mu.